Rimi Online TV na yi muku marhabin lale da gabatar muku da turka-turkar da ta afku a filin tashi da saukar jirage na jihar Katsina. Amma kafin haka, idan wannan ne farkon zuwanka tashar Rimi Online TV, ku yi subscribe, ku danna ƙararrawa don sanar da ku sabbin shirye-shiryenmu da zarar mun ɗora. A yayin da ake jigilar mahajjatan aikin hajjin bana a jihar Katsina zuwa ƙasa mai tsarki, wata mata ta kunna kai cikin jirgin don tafiya ƙasa mai tsarki ba tare da ta biya ko sisin kwabo ba. Ita dai wannan mata mai suna Halimatu Sadiya ta kunna kai cikin jirgin ne lokacin da ake tsaka da ɗiban rukuni na uku na alhazan jihar a ranar Alhamis a filin jirgin sama na jihar Katsina. A bayanin da Halima ta yi wa manema labarai, ta ce ba ta da kowace irin takarda ta zuwa Saudiya, amma ta riƙa wucewa wurare daban-daban har ta kai ga ta shigo motar da aka ɗauko maniyata zuwa filin jirgi, inda a nan ne jami'an tsaro suka kama Halima lokacin da take ƙoƙarin shiga jirgi don tafiya ƙasa mai tsarki don sauke farali. Ta ƙara da cewa tuni ta yi sallama da 'ya'yanta da sauran 'yan uwanta, kuma duk ta sanar da su cewa an kira su domin tafiya aikin hajji kamar yadda aka sanar a rediyo. Halima dai yanzu haka tana hannun jami'an tsaro domin amsa tambayoyi, sai dai ta yi roƙo ga Alhaji Ɗahiru Mangal da cewa ya taimaka mata da kujerar aikin hajji domin ta cika burinta na sake komawa ƙasa mai tsarki.